Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine zan dan koya mana wata dabara wadda zaka iya ganin security din mutum. Dabara ce. Mafi yawancin abubuwa da kuke gani ba wai misali kawai dabara ce mafi yawanci. Zaka yi tunani ya abu ya faru, sannan kuma ya za ka yi kaza. Hakan yake sa ma wani lokacin ko da a cikin bayanan mu za ku iya tsintar wata hanyar da ka iya tambaya, kuma wata hanyar da ka iya nema kai ma ka ƙara faɗaɗa tunaninka. Misali, hanya ce idan misali ko da abokinka yana irin cewa akan cewa ai ba za ka iya ganin security sa ba, ko kuma kana buƙata matarka ko budurwarka ko kanwarka kana so ka ga security wayarta ko abokinka, to wannan hanya ta baka dama ka iya gano security waya. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, na roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura a duk da kake chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Wannan hanya, kamar yadda na faɗa muku, za ta baka dama ka gano security wayar mutum da yake amfani da ita. Sannan kuma a ƙarshe zan nuna ma, ko in ce a cikin bayanan zan ma bayanin kai kuma yadda za ka kare kada a ga security ka. To hakan yake sa akwai masu amfani da pattern, akwai masu amfani da nambobi, akwai masu amfani da suna wajen security ko password din waya, ko kuma wani password da kake buƙata ka gani. To abin da aka yi na farko shine, idan kana so ka gano security mutum, kawarka ce ko matarka ko budurwarka ko kawarki ko abokinka ko kanwarka ko kuma wani wanda kake buƙata gani, ko da misali ko ma ba ta wannan hanyar ba, wani zai iya cewa baka isa ka ga security sa ba. Saboda haka ga yanda aikin application ne yake.
Farko, idan kana so ka ga dukkan wani password na ɗanka ko matarka ko kuma wani wanda kake buƙata ga password ɗin shi na wayarsa ko kuma na ATM ɗinsa ko na wani abu da ya danganci irin wannan ko kuma wani sirri, abin da aka yi shi ne aka shiga Play Store kai searching ɗin application mai suna Screen Recorder. Bayan nan, kamar da kuke gani, kana searching ɗinsa za ka gansu da yawa. To dukkan wani wanda ka ɗauko a nan ba shi da wahala wajen yin amfani da shi, sannan kuma shi ne zai baka dama ka ɗauki dukkan wani bayanai na screen ɗin wanda kake so ka ɗauka na password ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. To da zarar ka ɗauko wannan application ɗin, kawai ga wanda nake amfani da shi, zan ajiye muku link ɗin application ɗin irin nawa a wajen description da wajen comment. Amma idan ka je Play Store za ka iya ɗauko kowane kala. To abin da aka yi, bayan ka sa application ɗin a cikin wayar ɗan naka ko matar taka ko budurwa taka ko kuma wani abokin naka ko kuma wanda kuke buƙata, kamar misali mahaifinku ba shi da lafiya, kuna so gano wani sirri nasa domin kada ya rasu kuma a zo ana buƙatar wani abu a cikin wayar tasa ba a samu ba. To za ku sa wannan application na a wayarsa. Bayan kun sa application na a wayarsa, already kawai application ɗin zai buɗe muku haka. Bayan ya buɗe muku, abin da ku yi shine, da zarar ka shiga application ɗin za ga wajen kunnawa. Saboda yanzu ina amfani da application ɗin shi yasa. Bayan ya buɗe ma application ɗin, zai baka option guda biyu. Na farko zai baka idan ka janyo sama za ga wajen kunnawa da kuma wajen tsayarwa. Sannan kuma bayan nan za ga a nan gefe kamar da kuke gani, shi ma da zarar ka taɓa za ga wajen kunna da wajen kashewa. Saboda yanzu amfani da ke da application ɗin shi yasa ba zai bani dama akan cewa ya tsaye da shi ba ko kuma in kunna. Gaba ɗaya application ɗin ba shi da wahala. Bayan haka kawai da zarar kuna so ku buƙaci wani abu a wayar wanda kuke buƙata, kawai za ku kunna application ɗin. To da zarar kun kunna, to dukkan inda ya shiga cikin wayarsa wannan application ɗin zai screen record ɗinsa. Yanzu misali, da zarar na sa wayarta a security kamar da kuke gani, idan zan cire security directly za ku ga zanen yana fitowa. Za ku ga zanen yana fitowa. To wannan screen record ɗin ko in ce wannan application ɗin ya ɗauki wannan screen ɗin da na sa ko ya ɗauki wannan password ɗin da na sa. Haka zalika idan na password ne ma, sannan idan na pin ne ma, duka zai nuna muku ko in ce zai recording ɗin wannan screen record ɗin. Bayan nan shi wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa kun gano wani sirri na mahaifinku kafin ya rasu. In ya so misali kamar yana asibiti, kuna buƙatar gano wani abu nasa kafin ya rasu. Sannan kuma kai misali idan kana tsoron idan an sama wannan application ɗin a wayarka ko kuma za a ɗauki bayananka, abin da aka shi ne idan an sa waya a key ɗin za ku ga wani abu yana fitowa a nan. Sannan kuma idan pin ne ma za ku ga wani abu idan an danna A ko in ce idan an danna A za ku ganta a sama ta ɗan fito kaɗan. To abin da aka sai kashe wannan abun. Abin da aka yi shine zaka shiga cikin setting ɗin kan wayarka dan kai baka so ko da an sa, ko da a ce misali an sama application a wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗin kan wayarka, ka nemo wajen security, bi ma'ana security and location. Ya danganta da wani irin setting ne a wayarka. Wata waya za ga security, wata waya kuma kamar yadda kuke gani a tawa ga security and location. To kawai sai ka taɓa.
Bayan ka taɓa nan, za ga sunan security da ka sa a wayar taka. Bayan nan abin da aka yi shine za ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ga show password ɗin nan. To abin da aka kawai sai ka kashe wajen nan. Bayan ka kashe, sai ka zo daidai nan, za ga screen lock. Bayan a ƙasa za ga irin security da ka sa wayar taka. Bayan nan a gefe za ga wata alamar setting, to sai ka taɓa. Ba kan sunan za ka taɓa ba, ko in ce ƙarshen da ga alamar setting ɗin za ka taɓa. Bayan ka taɓa, zai nuno ma nan. Bayan nan za ga make pattern visible ɗin nan, rubutu na farko, to sai ka taɓa, sai ka kashe. Bayan ka kashe shi kenan, ka riga ka kashe. Dukkan wanda ya samu application ɗin a wayar ka, idan yana buƙatar gano wani password ɗin wayar ka, to ba zai gani ba, ko da a ce misali na pattern ne, ko da na password ne, ko da na pin ne. To wannan hanya ta baka dama kai ka ga sirrin wani, ko wance ka ga password ɗin wani, sannan kuma kai idan an sa a wayar ka ba za ga password ɗinka ba. Misali, bayan ka kashe wannan abun, ko da a ce ka sa wayar ka a security, to zaka zana, za ku ga gaba ɗaya ina zanawa, amma kuma wannan wayar, ko in ce wannan application ɗin, ko in ce wannan wayar bata ba da dama an ga wannan zanen da na zana ba. Sannan ko da mutum a wayar taka ba zai gano wannan zanen ba. Saboda haka wannan hanyoyi guda biyu, kai zaka ga sirrin wani, ko in ce ga password ɗin wanda kake buƙata gani. Haka zalika za ka ɓoye kai idan an so a gana ka ba za a gani ba.
Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Na gode.